Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Kamar da kuka sani, suna na da Ahmad Keke. Ya ibada, Allah ya karɓe ibadun mu baki ɗaya, amin. Yan uwa, darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana wata hanya da aka samun kuɗi online a cikin wayarka ba tare da ka sa ko kwandalarka a cikin wannan kamfani ba. Idan muku manta ba, a kwanakin baya na yi bayani akan yadda ake samun kuɗi online. Akwai hanyoyin da suka dace, sannan kuma akwai hanyoyin da za ga ana yin su ma ka tabbatar da cewa wannan hanya ba ta ɓulla ba ce, ba wani kuɗi da aka samu illa iyaka kuɗin ka suke buƙata. To hakan yasa mutanen da yawa suke tambaya ta ta yaya zan nuna masu hanyar ta dace. Alhamdulillah, wannan hanyar da nuna muku, zan nuna muku hanyar da aka iya samun kuɗi online. Aka iya samun kuɗi aƙalla 10,000 ko 12,000 a duk sati ta cikin wayar ka, sannan kuma ba tare da ka sa kuɗin ka ba. Abin da aka yi shine kawai zaka share ɗin link ɗin application ɗin. Bayan ka share ɗin sa, in ya kai adadin da ake buƙata ko in ya kai adadin da kamfanin suka yi ma bayani akan cewa ka tura abokananka, misali abokananka a WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram da dukkan inda kake da abokai, in ya kai wannan adadin, to za su turo ma 10,000 ka ko 15,000 ɗinka. Bayan idan sati yayi, idan ka ga dama ka iya ƙara, in baka ga dama ba za ka iya janye jikinka. Su wannan ba damuwar su ba ne. Duk babban burin su shine kai share ɗin application ɗin, sannan kuma kana gama share ɗin application ɗin, za su turo ma da kuɗinka ta cikin account ɗinka da duk inda kake. Saboda haka ku bi wannan bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon don wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a dukkan inda suke chatting domin su ma su ga wannan hanyar da ake samun kuɗi ba tare da ka sa ko kwandala a cikin wannan kamfani ba. Kamar ne muku bayani, a wannan kamfani shine mai suna Wikiforex. An kirkire sa ne domin ganin cewa mutane sun samu kuɗi ko an yi kasuwanci ta cikin wannan application ɗin. To application ɗin yayi suna, ko in ce yayi shura sosai a cikin duniya. To abin da ake buƙata a yanzu haka shine application ne ya ƙara yawo domin ganin cewa dukkan wanda yake buƙata ya kasuwanci ta cikin wannan application din ya shiga domin ya kasuwancin. Hakan yasa suka ba da dama dukkan wanda yake buƙata a nan Najeriya zai iya sharing ɗin application din. Da zarar ka kai adadin mutanen da suke so kai sharing, misali ya iya cewa mutum 15 ko mutum 10, to da zarar ka tura mutum 15 ɗin nan ko mutum 10, za su baka 10,000 ka a duk sati ko kuma 12,000 ɗinka. Haka zalika bayan sati yayi sun tura da kuɗin ka. Idan ka ga dama za ka iya ƙarawa, idan ka ga dama za ka iya janye jikinka, ba kuɗi ka sa a cikin application ɗin ba, ko in ce ba kuɗi ka sa a cikin kamfanin ba. Idan muku manta ba, dukkan bayanan da ne a bayan zaka ji na ce akwai kamfanonuwan da za su iya baka link ɗin application ko kuma link ɗin wani abu, za su ce ka rinka share ɗin sa, sannan kuma duk wanda kai wa sharing su kuma suna counting a cikin kamfanin ko a cikin application ɗin ko in ce a cikin website ɗin. Bayan ka kai adadin yadda ake buƙata, kawai za ka sun ce ka kai adadin, sannan kuma su ce ka ba da account number ka, kana bayarwa su turo ma da wannan kuɗin ta cikin wayarka. To wannan insha Allah wannan hanya hakikanin gaskiya ka samu kuɗi da yawa. Na tabbata akwai wanda suke buƙatar su ga irin wannan hanyar, duk da akwai wanda suke tambaya ta yaushe nuna hanyar da iya samun kuɗi online. So abin da za a yi shine ku duba wajen description da wajen comment, za ku ga na ajiye muku link ɗin group ɗin wannan hanya da aka iya samun kuɗi online. Dukkan wanda yake buƙatar tambaya ko ƙarin bayani akan wannan abin zai iya musu tambayar. Sannan mutanen ba Hausawa ne, asalin kamfanin shine a China yake, amma na tabbata akwai wanda su tambaya su ce, a to ya kamfani yana China sannan kuma muna nan Najeriya, sannan kuma kuɗin China da Najeriya ba ɗaya ba ne, ta yaya za a biya mu? Wannan hanyar ba mai kyau ba ce. A'a, wannan hanya asalin kamfanin a China yake, amma sun samu manajoji ko kuma sun samu wanda suka yarda da su a sassan faɗin duniyar nan a kowane yare yake, domin ganin cewa ya jagoranci wannan abu. Hakan yasa suka samu wani Bahaushe dan uwanmu, aka kirawo shi a waya ko kai masa magana a WhatsApp ko Hausa, sannan ma ƙarin bayani akan wannan abu, yanda aka samu kuɗin nan ba tare da ka sa ko kwandalaka cikin wannan kamfani ba. Na ajiye muku link ɗin group ɗin, dukkan wanda yake buƙata idan ka shiga za ka gansu. Mutane da yawa suna magana a cikin wannan group ɗin. Sannan kuma zan ajiye muku link ɗin application ɗin. Bayan haka zan ajiye muku number waya wannan bawan Allah, bi ma'ana wanda yake control ko in ce wanda yake manajan wannan kamfani a nan Najeriya, bi ma'ana Bahaushe yaran mu kenan. Aka yi masa magana, sannan aka iya kiransa ma ƙarin bayani akan cewa ta yaya zaka yi amfani da wannan application ɗin. Sannan kuma ga number waya sannan na rubuta muku, ko kuma ka kira su a waya. Wannan hanya ka iya samun kuɗi da yawa bila adadin ba tare da ka sa ko kwandalaka a ciki ba, illa iyaka aiki zaka yi musu domin ganin cewa ka yi sharing, bi ma'ana ka tuttura abokananka ko waɗansu ko wani group domin ganin cewa an yi downloading wannan application ɗin, sannan su kuma su turo da kuɗinka ta cikin account ɗinka. Saboda haka kamar yadda na faɗa muku, a number waya bawan Allah wanda aka iya magana da shi. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma mana like, sannan kuma mana share. Nagode.